سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Lahadi a 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan masallaci na Salahuddin Al-Ayubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan Al-Banna a nan tsohuwar Kara Gusau. Muna tare da Alaramma Yushau Muhammad Thani Kwaran Ganuwa, kuma muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratul Ankabut a aya ta 14 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wala qad arsalna nuhan ila qaumi. Hakika mun aiki annabi Nuhu zuwa ga mutanen shi. Falabitha fihim, sai ya zauna a cikin su yana kiran su zuwa ga addinin Allah, alfa sanatin illa 50 ama. Shekara 1000 babu shekara 50. Fa akhadhahum tufan. Sai ruwan tufana suka kama su. Wahum zalimun, suna azzalumai. Wato ba su karɓa kiran da annabi Nuhu ya masu ba, mafi yawan su kenan. To muna ci gaba da tafsirin wannan aya. Mun kwana a jiya a inda ba muke karanto abin da Shahid Sayyid Qutb ya ce game da masu ganin cewa annabi Nuhu ya shekara fiye da 1000 a duniya. Yake cewa wato ainihin wa hadha umrun tawilun madid, wannan wato shekaru ne na rayuwa mai tsawo kuma wadda ta ja sosai. Ya budula na al'an gairu tabi'i, ya ce yanzu wato wannan yakan wato mukan ga irin wannan kamar wani abu da bai daidai da ɗabi'a ba, wala ma'alufun, ko kuma ba abin da aka saba da shi ba ne fi amaril afrad, a cikin rayuwar ɗaiɗaiku. Wato akwai masu ganin haka ɗin, waɗanda suke ganin cewa wannan abu wato ya fi kama da labarai irin na tatsuniya, kamar yadda su suke cewa irin masu suka ga abin da Ƙur'ani ya zo da shi. Ya ce walakin Nana, to sai dai mu na talakahu min asdaqi masdarin, wato muna karɓa wannan bayani ne daga mafi gaskiyar wato tushen labaru fi hadal wujud, a cikin wannan samuwa, wato shine Alƙur'ani mai girma. Cewa a matsayinmu na musulmi, tun da dai Alƙur'ani ne yake ba mu wannan labari, Alƙur'ani kuma magana Allah ce, don haka Allah Maɗaukakin sarki shine yake ba mu wannan labari da kanshi. To saboda haka mu a wurinmu mu musulmi, duk wanda yake musulmi na gaskiya ba shi da wani hujja na ya ƙalubalanci wannan bayani wanda Alƙur'ani mai girma ya zo da shi, saboda Allah Maɗaukakin sarki ne yake faɗa mana da kanshi labarin abin da ya gabata kafin rayuwarmu. Da haka wato musulmi ba shi da hujja na inkarin wannan labari kuma wato ya shakku ko kokanto a cikin shi. Wa hada wahdahu burhanu sidiki. To wannan kawai a ce Qur'ani ne ya zo da wannan labari, to ya isa ya zama hujjar zaman labarin gaskiya ga dukkan musulmi mai imani, ba sai ya nemi wani bayani daban ba. Fa idza aradna lahu tafsiran, amma in har muna so mu yi wani bayani game da wannan, wato a ɗan ƙara bayani ga waɗanda suke Idan aka ce Ƙur'ani ya zo da abu bai ishe su su gaskata ba, to fa inna na nastati'u an naqul, zai zama cewa za mu iya mu ce game da wannan, inna adadal bashariya yawma dhaka kana qalilan, wato yawan mutane a wancan lokaci na lokacin Annabi Nuhu yan kaɗan ne ƙwarai da gaske. Wato yawan mutane ba su da yawa a bayan ƙasa, mutane yan kaɗan ne. Wa mahdudan, kuma sannan wato lissafaffi ne da suke zaune a wuri ɗaya, ɓangare ɗaya na cikin duniya. Falaysa bi ba'idin an yu'awwida Allahu hadhihi al-ajyal an kathrati al-adadi tul al-umr. Yace to ba wai wani abu ne da bai yiwuwa ba a ce Allah madaukakin sarki ya musanya ma waɗancan waton ƙarnunnuka da suka wuce, a madadin yawan jama'a, to sai Allah ya ba su tsawon rayuwa. Wato ma'ana ainihin ba wai abu ne da bai yiwuwa ba a ce to tun da mutane ba su da yawa, to a madadin su zama cewa a madadin yawansu sai Allah ya ba su tsawon rai li amaratul ard, saboda wato su raya ƙasa, saboda su yalwata a cikin ƙasa. Idan ga lokacin saboda ƙarancin yawan jama'a, idan har mutane kuma ba su da tsawon rai, suna mutuwa nan take, to zai iya yiwa ya zama cewa mutuwa ta zo ta gama da mutane baki ɗaya. Don wata annoba ko wata ja'iha tana iya zuwa ta kwashe mutane baki ɗaya. Amma sai zama cewa tun da mutane suna tsawon rai, ba su saurin mutuwa, to za su yi ta yawan haihuwa sosai, wanda wannan yawan haihuwa zai ba da dama kenan mutane su yaɗu a cikin ƙasa. Wamtidadul haya, kuma rayuwa ta ci gaba. Hatta idza takathara nas, har sai zuwa lokacin da mutane suka yi yawa a bayan ƙasa. Wa amaratul ard, kuma ya zama sun raya ƙasa. Lam ya'ud hunaka da'in li tulil a'mar. To ga lokacin sai zama babu buƙata da sai mutane sun yi tsawon rai. Wato lokacin da mutane suka yi yawa, to sai daidai da mutane ke ƙara yawa a bayan ƙasa, daidai da kuma yawan wato tsawon ransu yake ragewa. Wato a wannan wata ƙa'ida ce ta ɗabi'a ta halitta wadda Shahid Sayyid Qutb yake kawo mana a nan cewa lokacin da mutane ba su da yawa, to suna da buƙata da tsawon rai domin ya zama cewa an ƙara samun yawan mutane a bayan ƙasa. Amma mutane daidai da suke ƙara yawa, to daidai da kuma rayuwarsu take ƙara taƙaita. Wato sai ya zama cewa tun da mutane suna da yawa ba sai sun yi tsawon rai ba. Ya ce wa hadhihi zahira malhuzatun fi a'mar kathir min al-ahya. Ya ce wannan abin da muke bayani abu ne wanda yake za mu iya ganin shi a cikin rayuwar mafi yawan wasu halittun Allah da suke rayu. Wato wannan ƙa'ida da Sayyid Qutb yake bayani, ya ce ƙa'ida ce wadda take tana aiki a cikin yanzu haka wasu halittun Allah da suke bayyane da suke raye. To saboda haka ba matsala ba ce idan aka ce irin wannan ƙa'ida ta yi aiki ga mutane lokacin da ba su da yawa. Shi ne ya ce fa kullu ma qallal adadu wa qallan nasal talatul a'mar. Sai ka ga cewa akwai wasu halittu yanzu haka da Allah ya halitta wanda suke daidai yadda ya zama cewa ba su da yawa a bayan ƙasa kuma ba su haihuwa da yawa, to sai kaga kuma suna da tsawon rai. Kama fin nusur wani hawaya, kaman abin da ya shafi irin su maiki da su abin nan shaho da sauransu. Kaga su halittu ne waɗanda suke ba su da yawa a bayan ƙasa, to amma kuma suna da tsawon rai. Ba su da yawa, ba su haihuwa da yawa, amma fa suna da tsawon rai. Hatta la yabluga umru ba'daha mi'ata mi'atil awam. Yace a cikin irin waɗannan halittu waɗanda Allah ya halitta, waɗanda ba su da yawa amma sai Allah ya masu tsawon rai, to shine ya ce akwai waɗanda sukan rayu ɗaruruwan shekaru ma. Sai ka ga wata halittar ta yi tsawon rai na ɗaruruwan shekaru. Bainama az-zubab alladhi yatawalladu bil malayin la ta'ishu alwahidatu minha aktharu min usbu'ain. Yace amma kaga ƙuda, wato kuje wannan, Wanda yake shi in ya tashi haihuwa yakan haifi miliyoyin 'ya'ya a lokaci guda. To kaga shi yana yawan haihuwa ƙwarai da gaske. To shi ne Malam ya ce to amma kaga shi ƙuje, kowane ɗaya daga cikin ƙuda baya rayuwa fiye da sati 2. To kaga ya ce wannan wani abu ne wanda yake aka fahimce shi daga halittu. Za ka ga cewa halittun da ba su haihuwa da yawa, don haka ba su da yawa a ciki a bayan ƙasa, to sai ya zama cewa su Allah ya ba su tsawon rai sabili da ba su da yawa. Inda ba su da tsawon rai sai su ƙare nan take. To amma sai Allah ya masu tsawon rai. To amma waɗanda suke haihuwa da yawa, to sai kaga Allah ya ba su gajeren lokaci. Don haka kaga ƙuda su suna ƙwayaƙwai miliyoyi a lokaci guda kuma su ƙyanƙyashe su. Amma kuma sai zama cewa bincike ya nuna cewa kowane ƙuje ba ya rayuwa fiye da sati 2. Don haka in ka ga ƙuje yanzu, to bayan sati 2 in ka ga wani ba shi ne ba. Wato wani ne da aka haifa, an ka ƙyanƙyashe shi cikin sati 2 ɗin nan, an ka ƙyanƙyashe shi ya girma, ya zama babba, ya yi ƙwaya nashi ƙwaya ƙwai, ya sake haihuwa wasu 'ya'ya kuma shi ya mutu. Walillahi al-hikmatul baliga. Hakika hikima ta ƙoli tana ga Allah. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kuma komai a wurin Allah yana da ainihin wato iyaka abin da Allah ya yanka mashi. To wannan shine bayanin da Shahid Sayyid Qutb ya kawo mana, ya ce a matsayin mu na musulmi, mujarradin Allah a cikin Qur'ani ya sanar da mu cewa Annabi Nuhu ya shekara shekara fiye da 1000, ya isa mu gaskata. Don shine musuluncin. Ka yi imani da abin da yake ba dole ka fahimce shi ba, shine addini, shine imani da gaibi. To amma ya ce in kuma har dole sai mun kawo wasu hujjoji, to wannan hujja ta isa cewa a cikin halittun Allah akwai wata ƙa'ida da take gudana. Ƙa'idar nan ita ce, a halittun da ba su da yawa ƙwarai, to sukan kuma samu tsawon shekaru ba su mutu ba, kamar su maiki da sauransu. Amma waɗanda suke da yawa ƙwarai kuma suke haihuwa da yawa, to su kuma ba su daɗewa duniya. Ya ce to wannan ƙa'ida sai ta yiwu lokacin ita ce Allah ya amfani da ita ga ɗan adam. Lokacin Annabi Nuhu mutane ba su da yawa, lokacin su Annabi Adamu duk kaga mutane ba su da yawa. To sai zama cewa sai Allah ya sa musu tsawon rai saboda su samu yaɗuwa a bayan ƙasa. Amma daidai yadda suka ci gaba da yaɗuwa ɗin suna ƙara yawa, to sai kuma ya zama shekarunsu suna ragewa. Har aka kawo irin wanga lokaci da muke ciki wanda mutane ba su tsawon rai sosai, amma fa suna haihuwa da yawa, kuma yanzu duniya ta cika da jama'a. To wannan kenan. Kaga ƙa'ida ce ta rayuwa, ƙa'ida ce ta halitta, ta daidaita halitta. Daidai halitta da ba ta da yawa, daidaitawa ta shine a ƙara mata tsawon rai. Wadda take da yawa, hanyar daidaita ta shine a rage mata tsawon rai. To kaga ƙa'ida ce ta halitta wadda Allah yake amfani da ita. To ita wannan ƙa'ida ita ce Sayyid Qutb ya kawo a nan a matsayin hujja ga waɗanda suke inkarin cewa don me za a ce Annabi Nuhu ya shekara fiye da shekara 1000 a bayan ƙasa. To Aljazairi ya ci gaba da cewa fa akhadhahu tufan, fa akhadhahum tufan, wato sai zama tufan, ruwan tufana, wato suka hallaka mutanen Annabi Nuhu. Aljazairi ya ce at-tufan, wato kalmar tufan ma'khudun min atafa bishay, wato an samo ta ne daga wato cewa atafa bishay, wato ma'ana wato wani abu ya mamaye wani abu. Idan wani abu ya zo ya zagaye wani abu ya mamaye shi gaba ɗaya, to sai a ce atafa bihi, ya mamaye shi. Ya tsifu, wato yana mamayewa. Wa huwa ka tafa ya tufu, wato kamar tafa ya tufu ne, ɗaufan wa tufana. Wato kaga tafa yana nufin zagaye, kamar kai ɗawafi kenan. Wato ya tufu yana zagaye. To kaga daga kalmar tafa ya tufu aka samu ɗaufan, kuma aka samu tufanan, wato shine abin da ya zagaye ya mamaye. Kalin Nuhas, Malam Nuhas yana cewa yuqalu li kulli kathirin mutifun bil jami'i min matsarin aw qatlin aw mautin tufan. Malam Nuhas ya ce duk abin da yake mai yawa ne, Sannan kuma ya mamaye komai da komai. Ko ruwa ne, ko kisa ne, ko mutuwa ce, to duk ana ce mashi tufan. Saboda haka tufan ba kawai ya tsaya ga ruwa ba, ba ambaliyar ruwa ɗaya ne tufana ba, a'a, ko duk abin da ya zo da yawan gaske kuma ya mamaye komai, ya shafe komai, to ana iya ce mashi tufan. Kaga kamar yanzu idan aka yaƙi aka kashe mutane da yawan gaske, ƙila aka tada gari, ƙila babban gari mai yawa, kamar yanzu in ka ɗauki abin nan birnin Kano ko birnin Lagos ko birnin Ibadan masu yawan mutane, sai a yi yaƙi a kashe mutane gaba ɗaya, duk inda ka bi gawa za ka gani. To kaga wannan kisan kai ana ce masa tufana. Haka kuma ko a'a annoba ce ta zo ga gari ko ga ƙasa, duk inda ka bi mutuwa ce. To kaga shi ma ana ce masa tufan. Don haka wato ma'ana tufan shine abin da ya zo da yawan gaske kuma ya mamaye ko'ina. Shine a nan wato ruwa ne suka mamaye mutanen Annabi Nuh. Saboda haka tufana da ta same su shine ambaliyar ruwa. Wato wanda yake ruwan kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana ya zo ne ta sama da ta ƙasa gabaki ɗaya. Ba wai kawai tekuna ne suka yi ambaliya ba, ba kamar tsunami ne ba. Kaga tsunami tekuna ne suka yi ambaliya, amma shi ruwan tufan bancin ambaliyar tekuna kuma sai ya zama ana ruwan sama, kuma sai ya zama saboda ƙasa ta nannage, sai ya zama ruwan da ke cikin ƙasa suna bulbulowa. Don haka ruwa ne ta sama da ta ƙasa da ta ko'ina. To haka Allah ya halaka su cikin wannan ruwa, wahum zalimun. Wato Malam Aljazairi ya ce su sun wato alhali suna azzalumai da anfusihim ga kawukansu, wato sun zalunci kawukansu bi shirki da shirka. Sayyid Qutb anan ma ya ƙara bayani ya ce wahum zalimun, ai wato walam tutmir alf sanatin illa 50 ama ghairu al-adad al-qalil. Wato kenan duk waɗannan shekaru 1000 babu 50 ba su samar da wani sakamako ba in ban da mutane ‘yan kaɗan, alladhina amanu li Nuh, wanda su ne suka yi imani da Annabi Nuhu. Waje zafa tufan katharatul uzma, dufana ya halaka, ruwan dufana suka halaka mafi yawan jama'a. Wahum zalimun, suna azzalumai bi kufrihim da kafircinsu, wa juhudihim da ainihin musun su ga addinin Allah, wa iradihim an da'awa, da ba da bayan su ga da'awa almadida wadda aka ɗauki lokaci ana yi. Wa najal adadul qalil, sai zama cewa adadin yan kaɗan ne suka tsira minal mu'minina na mu'minai, wa hum ashabus safina, su ne ma'abota jirgin ruwa. Na'am, bismillah.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce lokacin da aka halaka mutanen Annabi Nuh da ruwan tufana, fa anjaynahu, sai muka tsirar da shi, wa ashabas safinati, da ma'abota jirgin ruwa, wa ja'alnaha ayatan lil alamin, muka sanya ta ta zama aya ga ainihin dukkan halittu baki ɗayansu waɗanda suka zo bayansu. Aljazairi ya ce fa anjaynahu wa ashabas safinati, muka tsirar da shi da ma'abota jirgin ruwa, humul mu'minun, su ne mu'minai. Wa kanu qarabata 80 nasma, wato sun kasance kamar kusa ga mutum 80. Yau cikin shekara 1000 ba na ba 50, iyakan mutanen da suka yi imani da Annabi Nuhu su ne kamar mutum 80. To kaga wato cikin shekara 950 idan mutum 80 sun karɓa da'awa, to kaga kenan ba a ma sami a ce kowace shekara 100 a sami mutum ainihin 10 ba ko? Don inda sun kai 95, inda sun kai 95 sai a ce wato kowace shekara 100 mutum 10. To ba su ma kai 95 ba. Don haka kaga kenan Annabi Nuhu bai sami mutum goma goma sun riƙa imani da shi ba a cikin kowace shekara 100. Ka gani. Wa halaka fi tufan zawjatuhu wa waladuhu Kan'an.
A wato malam ya ce a cikin ruwan dufana, daga cikin waɗanda suka halaka akwai mata Annabi Nuh da kuma ɗanai Kana'an, wasa'irul bashari, da dukkan mutane baki ɗayansu, illa Nuhan, in banda Annabi Nuhu, wa man ma'ahu, da wanda yake tare da shi, fi safinati, a cikin jirgin ruwan nan, su ne mutum 80 ɗin nan. Wa khalafa Nuhan thalathatu auladin. Ya zama cewa Annabi Nuhu ya bar 'ya'ya uku a duniya waɗanda suka maye gurbin shi. Hum, su ne Samu, wato na farko shine Samu, wanda yake wato malamai suka ce huwa Abul Arab, daga gare shi ne shine wato tsatson Larabawa, shine uban Larabawa, wa Faris, da Farisawa, wa Rum, da Rumawa, wa humul jinsu Sami, su ake ce ma jinsin Samawa. Shine wanda nake muku bayani kwanaki da ina muku bayanin ce waɗanda yanzu abin da Turawa suka fito cewa idan ka ce ba ka son Yahudawa, ko kuma idan ka ce kana jayayya da Yahudawa, sai su ce ba ka son Semites. Su da Turanci suna cewa Semites, ba ka son Semites. To amma su ne Samawa ɗin, wato wanda kalmar ta fito ne daga sunan Sam. To ainihin kaga kamar yadda na bayani ran nan, ba wai kawai Yahudawa ɗaya ne Samawa ba, Larabawa ma Samawa ne. To amma kamar wannan bayanin da malam ya kawo, wanda shine mafi yawa bayanin da malaman Musulunci suke kawo cewa Samu shine wato asalin Larabawa da Farisawa, sai suka ƙara da Romawa. Romawa su ne Turawa. To kaga Larabawa da Yahudawa da Farisawa da mutanen Asiya ta Tsakiya su ne mafi yawa wato aka sani da Samawa. To amma ga malaman Musulunci, to har da Turawa ma sun shigo cikin Samawa. Sai dai su a tarihin Turawa ɗin, in kana karanta littafan Turawa, to su ba su jefa kansu cikin Samawa ba. Sun rarrabe kansu, sun ce su ba Samawa ba ne. Su sun ce su Hamawa ne. Suna kiran kansu Hamites. Wato kenan suna nufin su babansu shine ɗan uwan Samu, ɗan uwan Sam shine Hamu, shine ɗa na biyu kenan na wani Annabi Nuh, shine Hamu. To amma a nan mu ga malaman Musulunci aka yi sun ce Hamu shine uban Ƙibɗawa da ainihin dukkan ƙabilun Afirka. Su ne kamar mutanen Sudan. In aka ce Sudan, ana nufin duk baƙar fata baki ɗaya, da Barbarawa. Wato kaga akwai Barbarawa, ba bare-bari irin namu na Najeriya ba, amma tana iya yiwuwa Barbar ɗin. Asalin waɗanda ake kira Barbar su ne mutanen Morocco da Algeria da akwai Tunisia ciki ko? Da Algeria da Libya. Ba ina ganin kamar mutanen Tunisia ba su cikin Barbar ko? Sai dai Algeria, Morocco da Libya da kuma wani yanki na Niger. Kamar kaga irin yanzu wannan sabon shugaban ƙasar Niger ɗin nan, Balarabe ne amma asali Barbar ne. To amma tana iya yiwuwa ya zama cewa bare-baren mu ma na nan Najeriya da Chadi su ma asali guda ne da ƙila Barbar ɗin na ƙasashen Larabawa ɗin na Afirka ta Gabas. Yana iya yiwuwa ya zama haka, ya zama duk ƙabila guda ce, amma sai zama cewa waɗancan na Afirka ta Gabas farare ne, waɗannan kuma na Afirka ta Yamma baƙaƙe. To kaga yana iya yiwuwa haka ɗin. To amma dai ala ayyi halin kenan, a wajen malaman Musulunci, Hamu shine uban Afirka. Afirka da fararenta da baƙaƙenta gaba ɗaya. Duka Hamu kenan, daga Hamu ne suka samo asalinsu. To amma kaga su Turawa ba su yarda da wannan bayanin ba, su sun ɗauki cewa shi Hamu shine kakansu. Da haka su suna cewa su ne Hamites, suna ce ma mutanen Asiya Semites. To kaga kuma ba su sanyo lissafin Afirka ba a cikin lissafinsu. Su kuma Turawa sun tafi ne akan rahoton da Bible ya zo da shi. Shi a cikin Bible haka aka lissafa.
Kenan wato bayanin da malaman musulunci suka zo da shi ya sha bamban da bayanin da ya zo cikin Bible wanda Turawa suke amfani da shi. To, ɗa na uku shine Yafith, wa huwa Abu Turk, shine uban Turkawa, wasu kala wa Yajuju wa Majuj, su ne duk mutanen Turkawa. Idan aka ce Turkawa, asali ana magana ne gaba ɗaya akan dukkan ƙabilun da suke da dangantaka da China. Wato su ne tun da su ne mutanen su Cambodia, mutanen su Turkmenistan, su mutanen su abin nan Tajikistan, mutanen abin nan Chechnya da ita kanta abin nan ɗin China da Koriya ta Kudu da ta Arewa, da dai duk sauran waɗannan ƙabilun da suke, in ka gansu da huskarsu da kumatunsu ko haka, 'yan gajejjeru da kuma ƙatta ma akwai ƙatta cikinsu, amma dai wato dukkansu gaba ɗaya sunansu Turkawa a inda aka fito a cikin asalin tarihi, duk gaba ɗaya Turkawa ake ce masu. To amma daga baya su Turkawan sun cire kansu daga, wato sun riƙa rarrabe kansu daban-daban. Kaga mutanen China suka fita daban, mutanen Mongolia suka fita daban, mutanen Korea suka fita daban, mutanen Cambodia suka fita daban, wa su kuma Turkawa suka fita daban a matsayin Turkawa. Amma wannan shine sunansu na gama gari gabaki ɗaya, waɗannan ƙabilun da suke abin da ake ce ma Asiya mai nisa. To kaga shine a nan malam ya ce, to su Yafith shine wanda yake daga gare su suka samo asali. To kuma har da Yajuju da Majuju daga gare su suka samo asali. Wannan yana nuna mana cewa Yajuju da Majuju na farko dai mutane ne. Duk irin wato labaran da ake kawo na cewa ko suna da manyan kunnuwa ko suna dami dami, duk kaga bai inganta ba. Su mutane ne kamar kowa. Sannan kuma na biyu, su ƙabila ne daga cikin ƙabilun Asiya mai nisa, shine wato ƙabilun ƙasashen da suka ƙunshi su China da su Turkiya da sauransu. To shine asalinsu a can. Akwai wani malami da ya rubutu yake cewa su waɗannan Yajuju da Majuju lokacin suna zaune a ƙasarsu cikin Central Asia, Asiya ta tsakiya, da kuma, ya ce Central Asia tana da bambanci da Middle East. To, da kuma Asiya mai nisa. To sai zama cewa daidai lokacin da suke zaune a wannan ƙasa tasu, kuma ga lokacin ɗin ma sun zama mufsiduna fil ard, maɓarnata ne a bayan ƙasa ko lokacin. To shine lokacin ne Zulƙarnaini ya ziyarci ƙasarsu, lokacin da yake yawo kamar yadda Ƙur'ani ya gaya mana. To shine ya ziyarci ƙasarsu, har ya ziyarci wata jama'a wadda suke maƙwabtaka da su, suka yi mashi ƙorafi suka ce, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." To kaga, fa hal naj'ala laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, ko za mu baka wani haraji a matsayinka na sarki, mu biya ka haraji, sai kai ko ka sanya katanga tsakaninmu da su? To shine malamin nan da yake bayani yake cewa, to su wannan ƙabila ta Yajuju da Majuju, wanda yake ɗaya daga cikin ƙabilun Turkawa ne. To daga baya sai suka yi hijira mai yawa suka koma ƙasashen Turai da zama. Sai in sun ka je can sun ka haɗu da Turawa, sai sun ka zama abu guda da Turawa. To shi dai malamin ko da ma abin da yake ƙoƙarin nunawa shine yana ƙoƙarin ya nuna cewa wato yanzu a inda Turawa suna da dangantaka da Yajuju da Majuju. Don haka duk da yake ga asalin inda Yajuju da Majuju suka tashi, inda aka halicce su, amma sun yi hijira sun koma ƙasashen Turawa. Don haka kamar shi yana ƙoƙarin ya nuna yanzu Yajuju da Majuju suna ƙasashen Turawa, su ne Turawan kenan. Don haka wato ga alama wato su ne yanzu mufsiduna fil ard, su suke ɓanna a bayan ƙasa, kuma su ne za su mamaye duniya su ci ta da yaƙi. To kaga shi kamar bayanin da ya kawo kenan. Amma dai Abin da ya faɗa cewa wannan ƙabila ga wato ga inda asalin wurin zaman su, kaga gaskiya ne, don kaga Ƙur'ani ya tabbatar da cewa Dhulƙarnaini ya halarci wurin. To kuma gaskiya ne cewa akwai lokacin da sun kai hijira sosai da yawa sun ka koma cikin ƙasashen Turawa. Saboda haka kaga kenan yanzu in aka ce Turawa suna da jinin Yajuju da Majuju, wannan magana tana iya karbuwa, saboda wannan hijirar ta tabbata an yi ta. Su waɗannan ƙabilu da ake ce Majuju da Majuju sun yi wannan hijirar zuwa ƙasashen Turawa. Don haka su Turawa yanzu suna da jinin Yajuju da Majuju, don haka suna da jinin ɓanna da fasadi a cikin ƙasa wadda muke gani yanzu, kuma suna yin ta ta faɗa da addini da danne al'umma da shanye jinin jama'a. Allah ya kiyaye. To shine malam ya ce ya fi su ɗin nan. To daga gare shi ne waɗannan ƙabilu na Turkawa da Yajuju da Majuju suka fito. Ya ce min ha'ula'i thalatha amarar kaun bil bashar, daga waɗannan mutum uku ne ‘ya'yan Annabi Nuhu ya zama cewa wannan duniya ga baki ɗaya ta sami mutane suka mamaye ta, sharqan wa garban, gabas da yamma, shimalan wa junuban, arewa da kudu. To wannan bayani ga baki ɗaya, kamar dai da muka sani, yanzu yana daga cikin bayanan da Turawa suke roshewa. A wannan shine asalin tsarin tarihi wanda ya zo tun daga Bible har zuwa Ƙur'ani. Wato wannan ya zo a haka. In ka diba cikin Bible Old Testament, za ka sami labarin 'ya'yan Annabi Nuhu, za ka sami labarin cewa ruwan tufana sun halaka dukkan jama'a baki ɗaya, saboda ko da ma jama'a ba su da yawa kuma wuri guda suke. Akwai wani malami da ya ce ruwan tufana babu wata alama, wato wani malamin kimiyya kenan nake son shi, wani malamin kimiyya da ya taɓa cewa babu alama da ta nuna cewa ruwan tufana sun mamaye duniya gaba ɗaya, gaba ɗayanta sun mamaye duniya, saboda duk binciken da ma'abota nazarin kimiyya suke yi sun nuna cewa ba a ga wani ainihin alama ba, fage damshi wanda yake nuna a daidai wannan shekaru ƙasa gabaki ɗaya ta taɓa jiƙewa. Amma sai ya ce abin da dai tabbata shine ruwan tufana sun mamaye ƙasashen Iraq, ƙila kuma da ƙasar Sham, wanda yake a daidai wurin ne Annabi Nuhun ya rayu. Shi Annabi Nuhu ya rayu a wajajen ƙasashen Iraq zuwa Sham. To ya ce shi malamin mai na malamin binciken kimiyya ya ce akwai alamomi da suka nuna cewa lalle a daidai wannan lokaci na Annabi Nuhu ƙasa ta taɓa jiƙewa a daidai wannan lokaci, amma a wannan ɓangaren kawai. To ko da a ce mun tafi akan wannan abin da shi ya ce, to har wala yau dai bai soke magana cewa duk mutanen duniya sun halaka ba. Saboda mi? Saboda mutanen duniya ɗin ga lokacin wuri guda suke, ba su yaɗu duk sun kama mai ko'ina ba. To shi ne ko da ma abin da tarihin wato addini yake cewa mutane a lokacin Annabi Nuhu wuri guda suke. Don haka da aka yi ruwan tufana duk mutane sun halaka in banda waɗanda sun ka tsira tare da shi. Amma shin ruwa sun mamaye duniya gabaki ɗaya ko ba su mamaye duniya gabaki ɗaya ba, bai da muhimmanci. Abin da adda muhimmanci shine duk mutane sun halaka waɗanda suke raye a daidai wannan lokaci. To kaga su Turawa sun tafi akan cewa mutane daga biri sun ka fito. Saboda haka wato su a wurinsu biri, wani biri ne ya yi ta, wato ya yi ta caccanza kama, ya ta caccanza kama har zama mutum. Sannan kuma wato irin waɗannan birau to a lokaci guda duk sun rinka zama mutane a kowane ɓangare na duniya nan take, ba wai sai wasu sun fara haihuwa wasu ba. To kaga wannan tarihi na Turawa bai inganta ba, saboda ba su dogara da komai ba a cikin shi. Kawai su dai sun ga wasu manya-manyan birau sun yi kama da mutum, shi kenan sai sun kace to kila su aka kakannin mutum. Kwanakin nan ma ina karatun wani wanda yake wani malamin kimiyya yake cewa magana cewa biri ne ya canza ya zama mutum gaskiya ba ta da inganci. Shi fa ba musulmi ba ne, shi ma kahirin ne, amma malamin kimiyya ne, ya ce gaskiya wannan magana ba ta da inganci. Ya ce saboda ko inda gaskiya ne, To da yanzu biran duniya sun ƙare, sun gama zama mutane. Ya ce to amma kaga akwai sauran birau, wanda ya nuna cewa ba su ne sun ka zama mutane ba. Shine sai ce kolin dai abin da za a iya cewa shine kila kawai a ce dai wato da mutane da birau kila sun haɗa kakanni guda can wani lokaci. To kaga dai ya kusa ya sake koma ma magana ta banza ko yawa. Wato dai wato duk magana ce ta ƙoƙarin soke cewa Allah ya halicci mutane daban. Abinda addini yake tabbatarwa shine cewa kowace halitta Allah ya halicce ta daban, amma wasu halittu sun yi kama da wasu, wasu halittu sun yi kama da wasu. Don haka za ka iya samun kamanni da yawa tsakanin halittu, kuma za ka iya iske cewa in ka tara halittu da yawa za ka iske skeleton ɗinsu iri guda ne. Yan ce skeleton ana nufin tsarin ƙasusuwa iri guda ne. To kaga shi Charles Darwin da sauran da zo bayan shi, iyaka abin da suka ce shine wai saboda an ga cewa ƙasusuwa na wasu birau sun yi kama da ƙasusuwan mutane, iyakar dalilin shi kenan. Kaga wannan ba hujja ba ce. To haka kuma a wannan kenan, wannan abin da malamai suka kawo mana, to shine abin da littattafan addini suka karantar tun daga lokacin annabawa da manzanni, cewa Allah shi ya halicci Annabi Adamu daban da dukkan sauran halittu, kuma Annabi Adamu ya haihi zuri'a wanda suke wannan zuri'a Allah ya halaka su a lokacin dufana, lokacin Annabi Nuhu. Amma 'ya'yan Annabi Nuhu sai zama cewa su ne yanzu suka ci gaba da haihuwa suka mamaye duniya. Ya zama cewa 'ya'yansu suka mamaye duniya a ɓangarorin duniya daban-daban, sai ya zama cewa ƙasa ta sake rayuwa da al'umma. Wa fil Bukhari, Malam Aljazairi ya ce ya zo a cikin littafin Sahihu Bukhari an Qatada, daga Qatada kala ya ce baqiyat safinatu alal judi hata nazaratha awailu hadhihi al-umma. Yace wannan jirgi na Annabi Nuh, wato shi jirgin ruwa yana daga cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki yake yawan ambato a cikin Qur'ani, saboda jirgin ruwa yana daga cikin technology na farko wanda mutum ya taba samu. Tun daga lokacin Annabi Nuhu aka fara kera jirgin ruwa. Shi jirgin ruwa technology ne, wato ainihin hikima ce ta kere-kere wanda aka samar tun wancan lokaci, tun babu kusa babu ƙarhe. Abin da ake amfani da shi shine katakayyan itace da kuma igiya. Sai a ɗaure katako da katako, a yi rami ga katakaiye, sai a riƙa sa igiya mai ƙarfi ana ɗaɗɗaure su maimakon a buga masu kusa. To da haka mutane suka koyi yin jirgin ruwa. Daga cikin hikimar jirgin ruwa kamar yadda muka gani shine, wato in ka jefa shi cikin ruwa baya nutsewa, zai riƙa iyo bisa ruwa. To kuma duk nauyin da ka labta mashi, in dai ba ya zama cewa ƙaramin jirgi ne ka labta mai nauyi fiye da kima ba, to zai iya ɗaukan mutane, ya ɗauki ainihin kayansu, kuma ya iya tafiya cikin ruwa ba tare da ya nutse ba. Don haka kaga kenan jirgin ruwa shine technology na farko da mutane suka fara fahimta daga cikin wato abubuwan yawo, abubuwan da mutane suke hawa su yawo a kai, su ƙetare tekuna da gulabe. To yana daga cikin abin da Allah ya fara wato sanar da ɗan adam, ya fara samar da shi. Kuma bayan jirgin ruwa an daɗe ƙwarai da gaske ba a ci gaba da samar da wasu abubuwa na ƙere-ƙere ba sai daga baya. To wannan jirgin ruwa na Annabi Nuh, wato kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Suratu Hud, ya tsaya ne a wani dutse wanda ake kira Judi, dutsen Judi, wato ainihin kamar yadda Allah ce wastawat alal Judi. To kaga shine a nan Qatada ya ce, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito, wannan jirgin ruwa na Annabi Nuh ya kasance waton a nan inda ya tsaya bisa dutsen Judi har lokacin da musulmi na farko ma suka iya ganin shi. Wato ya daɗe nan aje, bai halaka ba, bai lalace ba, har musulmin farko waɗanda suka fara musulunta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato masu yawo na kasuwanci a ƙasashe, suka iske wannan jirgin. Saboda shi wannan dutse na Jude cikin ƙasar Iraq yake.
Kaga ba nesa yake da Larabawa ba, cikin ƙasar Larabawan ne dai har wala yau. To saboda haka ya ce musulmin farko ma sun ga wannan jirgin. Wakila, a wani kauli kuma aka ce innaha damat ila awail dawlatil Abbasiyya. Wani kauli suka ce a'a, shi jirgin nan na ruwa na Annabi Nuhu ya kasance samamme har zuwa farkon daular Abbasiyya, har zuwa farkon daular Abbasiyya. To kaga kenan daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina zuwa lokacin karewa khilafancin Khulafa'ur Rashidun shekara 41. Sannan Umayyawa suka yi mulki tsawon shekara 89. Kaga kenan shekara 130 zuwa ƙarshen Umayyawa ko? To kaga farkon daular Abbasawa wadda ta biyo bayan Umayyawa ba a ce mana ko shekara nawa ba, amma Allah akalla kenan kaga kenan har zuwa shekara 130 da wani abu na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suna ziyarar inda wannan jirgin ruwa yake, suna ganin shi. Sun magamara ta daga baya sai kankara ta zo ta lalata shi, ta wargaza shi. Wa kana al-judi alladhi rassat fawqahu qaribun qaribu Baqardi. Yace to wannan dutse na Judi wanda jirgin Annabi Nuhu ya tsaya akan shi kusa yake da wani gari wanda ake kira Baƙardi. Wa hiya qaryatun min jazirati Ibn Umar, wato ainihin wani gari ne a cikin wato wani tsibiri wanda ake kiran shi tsibirin Ibn Umar bil Mosul, wato ainihin a cikin ƙasar Mosul. Ƙasar Mosul, ai ko lokacin da aka yaƙin nan na Syria, lokacin da aka yaƙin ISIS, ai muna jin lokacin da Rasha suke ta ruwan wuta a birnin Mosul ko? Yanzu su Tura suna ce wurin Mosul, Mosul suke ce, amma Laraba suna ce mashi Mosul. To kaga shi wannan tsibiri na Ibn Umar kusa da ƙasar Mosul yake, wanda yake birni ne na Kurdawa. Shi Mosul kaga birnin Kurdawa ne a hali yanzu, wanda suke zaune a wurin Kurdawa ne. To kaga wannan tsibiri kusa da su yake, inda wannan alƙarya ta Baƙardi wadda take dutsen Judi yana kusa da ita, kuma nan ne wato abin nan jirgin Annabi Nuhu ya tsaya. Na sharƙai Dajila, wato shine gabascin gulbin Dajila. Gulbin Dajila shine wanda Tura suke kira Tigris. Ka san in ka diba taswira yanzu, ka diba ƙasar Iraq, za ka ga gulabe guda biyu sun ratsa ta haka, amma akwai inda suka haɗe. Wato ɗaya ya fito gabas, ɗaya ya fito yamma, amma ɗaya ya fito arewa ne, ɗaya ya fito kudu, amma akwai inda suka haɗe. Kamar yadda in ka diba Najeriya za ka ga Niger da Benue sun yanka ƙasar, kuma akwai inda sun ka haɗe. To haka shi ma Furat da Dajila haka suka haɗu a cikin Iraq. Ɗayan gulbi ana ce mashi Furat, ɗaya ana ce mashi Dajila da Larabci. Sai kuma Turawa Furat ɗin suna ce mashi Euphrates, Dajila ɗin kuma suna ce mashi Tigris. To su ne suka haɗu. To shi ne malam ya ce shi ƙasar Mosul tana gabascin wato wannan gulbi na Dajila, shi ne gulbin Tigris. To shi ne a nan duk malam yana mana bayani ne game da jirgin da kuma inda jirgin ya sauka da kuma mutanen da suke cikin jirgin da guda guda, duk ya yi mana bayanin su. To shine ya ce waje alnaha ayatan, sai muka sanya ta ta zama aya, ai ibratan, abin lura. Menene aka sanya aya din? Kaga shi malam Aljazairi ana abin da ya ɗauka shine abin da aka sanya aya shine wannan uquba da aka yi ma, azabar da aka yi ma mutanen Annabi Nuhu, aka halaka su illa 'yan kaɗan da aka tserar. To kaga shi gare shi wato wannan lamiri da aka ce waje alnaha, to lamirin ya koma zuwa ga azaba kenan, zuwa ga uqubar. To ita ce ya ce muka sanya ta ta zama abin lura, ta zama ainihin wato abin koyi, wato darasi mai girma ga 'yan baya waɗanda suka zo baya, su ne al'alami, Wanda suka zo baya. Yace lil alamin, wato lil alamin lin nas, wato ta zama aya ga mutane, li atabiru biha, domin su koyi da ita, wato su riƙa lura da abin da ya faru su kuma gyara halayensu. Fala ya asu rasulahum, ya zama cewa su daina saba ma manzanninsu. Wala yushrikuna bi rabbihim, kuma kada su yi shirka da ubangijinsu. Hada idza atabaru, wannan kenan in har ma sun yi lura din. Wa qalilun man ya'tabiru, saboda kaɗan ne ƙwarai suke wato lura kuma suke koyi. Na ya ce az-zamiru fi waja'alnaha, wato wannan lamiri a cikin waja'alnaha a'idun ila safinati, ya ce wasu malamai sun ce yana komawa ne zuwa ga jirgin ruwa. Wa ma fi tafsiri a ammu ashmal, ya ce amma abin da muka kawo cikin tafsiri to shi yafi gamewa, tunda shi ya kawo a cikin tafsiri, kaga shi ya kawo cewa azabar da aka yi, ya ce to wannan shi yafi gamewa gaskiya, shi yafi zama babban darasi. Amma wasu malamai sun ce lamirin yana komawa ga jirgin ruwa, wato kenan sai zama cewa shi jirgin ruwan ne muka sa aya ga mutane, saboda mun bar shi lokaci mai tsawo mutane suna ziyartar shi suna ganin shi, kamar yadda bayani ya gabata. Yawa Ibnu Kathir ya ce waja'alnaha ayatan, wato muka sanya waja'alnaha ayatan lil alamin, muka sanya ta aya ga mutane. Ai waja'alna tilka safina, wato muka sanya wannan jirgin ruwa. Kaga shi Ibnu Kathir sai ya tafi akan cewa jirgin ruwan shine aya din kenan. Yace muka sanya wannan jirgin ruwa baqiyatan, ya zama cewa wanzajje, mutane suna zuwa suna ganin shi har lokaci mai tsawo. Imma ainuha, ko dai shi wannan jirgin ruwan Annabi Nuhu da kanshi, kama kala Katada, kamar yadda Katada ya ce a cikin wato bayanin da Bukhari ya kawo, kamar yadda muka karanta ko yawa, annaha baqiyat, cewa ita wannan jirgin ruwa na Annabi Nuhu ta wanzu ila awalil Islami, har zuwa farkon musulunci, ala jabalil Judi, akan dutsen Judiya, aw nau'iha, ko kuma a'a ba jirgin ruwan na Annabi Nuhu shi kadai muka sanya aya ba, a'a muka sanya duk jiragen ruwa duk inda suke suka zama aya. Wato wannan technology din, wato na jirgin ruwa wanda yake mutane suka koye shi a ko'ina, ya zama mutane suna sassaka jirgin ruwa ko kuma su kera jirgin ruwa, kuma wato su ɗauki kawukansu su kuma ɗauki kaya masu yawa su ƙetare ruwa da shi. To shine malam ya ce to yana iya yiwuwa kuma wannan technology na jirgin ruwa to shine muka sanya aya. Ai ma'ana ja'alahu Allahu lin-nasi tadhkiratan, wato Allah madaukakin sarki ya sanya shi tunatarwa ga mutane, li ni'amihi, ga ni'imomin shi, alal khalqi, akan halittu, kaifa anjahum min tufan, ta yadda Allah ya tsirar da su daga tufan da wannan jirgin ruwa. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wato duk lokacin da suka ga jirgin ruwa sai su tuno da wannan ni'ima da Allah ya masu. Kamar yadda Allah ya ce wa ayatan lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Wato kuma wata aya da muka sanya gare su shine mun ɗauki kakanninsu a cikin jirgin ruwa wanda yake cike da mutane, to kuma sai muka halitta masu kwatankwacin irin wannan jirgin ruwan domin su riƙa hawa suna yawo. To kaga a nan Allah madaukakin sarki ya ambaci jirgin ruwan da aka tsirar da mutanen Annabi Nuhu da shi, sannan kuma Allah ya ce muka kuma halitta masu. Kaga a nan sai Allah ya ce shi ya halitta jirgin ruwan ma da kai ne ko? Alhali ko mutane ne suka halitta su, suka kera su da kansu. To amma tunda Allah ya halicci mutanen, mutanen suka halicci jiragen, don haka Allah ya halicci jiragen. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shine ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa, duk abin da mutum ya yi da jirgin ruwa, da jirgin sama, da mota, da duk abin da ka san mutum ya iya kerawa kuma ya iya samarwa, to Allah ya halicci waɗannan abubuwa kamar yadda ya halicci mutumin. Don Allah ya halicci mutanen ya kuma ba su dama kera abin da suka kera. Don haka Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci dukkan abin da kuke aikatawa. To don haka nan sai Allah ya ce wa khalaqana lahum min mithlihi ma yarkabun. Sai muka ci gaba da kera masu, muka ci gaba da halitta masu wato jirgin ruwa mai kama da irin wancan na farko domin su riƙa hawan shi. Ila qaulihi, har zuwa faɗan Allah madaukakin sarki wa mata'an ilahin a cikin suratu Yasin. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya.
Wato ai lokacin da ruwa suka yawaita, suka hawa, suka yi sama, ruwa suka mamaye ko'ina, to sai muka ɗauke ku a cikin jirgin ruwa. Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Don mu sanya wannan jirgin ruwa ya zama muku wato tunatarwa, wato ma'ana domin jiragen ruwa na daga baya ko yaushe su riƙa tuno muku da waccan ni'imar da Allah ya muku, cewa ta hanyar jirgin ruwa ne Allah ya tsirar da Annabi Nuhu da mutanen shi har ya zama aka sake samun mutane a bayan ƙasa. Inda ba don jirgin ruwa ba, to da mutane sun halaka gaba ɗaya, kuma da yanzu babu sauran mutane a bayan ƙasa. Don haka saboda duk da kuka ga jirgin ruwa, to ku tuno da cewa wato ta jirgin ruwa ne Allah ya tsirar da kakanninku har ya zama kuma aka haife ku daga baya. Shine linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Kuma ya zama cewa kunne mai hankali mai saurare, ko kuma mai wato mai hankali ya zama cewa ya iya wa'aztuwa. Wato kunne, wato ma'ana mai kunnen kenan ko, wanda yake mai hankali da tsayawa ya saurari wa'azi, to ya wa'aztu da wannan. To wannan shine ƙarin bayanin da Ibnu Kathir ya ƙara mana. Sai ya ce lil alamin, wato muka sanya shi ta aya ce ga mutane. Yace huna min babi tadriji min ash-shakhsi ila al-jins. Yace to nan wato tadriji ne, wato saukowa ne daga babin, wato daga ɗaiɗaiku zuwa jinsi. Kaga da farko ana maganar ɗaiɗaiku cewa an tsirar da mutanen Annabi Nuhu, to sai aka ce kuma domin ya zama wa'azi ga dukkan mutane baki ɗaya har zuwa ranar tashin kiyama. Kaga sai aka koma maganar jinsi kenan. Ka kaulihi, kamar faɗan Allah madaukakin sarki da ya ce wala qad zayyana samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Wato haƙiƙa mun ƙawata samar duniya, wato sama ta ɗaya mun ƙawata ta da fitillu, su ne watanni da taurari da sauran da rana, wato duka su ne fitillu waɗanda suka ƙawata sama ta farko kenan. A nan Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa dukkan taurarin da ka sani a duniya da dukkan wato watanni da ranaku da sauransu da suke cikin sararin samaniya, to ba su wuce sama ta ɗaya ba, dukkan su ƙarƙashin sama ta ɗaya suke. Don haka yanzu duk yawon da Turawa suke yi, su je ga wata, su je ga Mars, su je ga mi, dukkan yawon su har yanzu ba su kai saman farko ba. Saboda rana tana cikin taurarin da suka fi kowace tauraruwa nisa a cikin sararin samaniya. Amma har yanzu, wato ma'ana taurarin da mu muke gani kenan da idanunmu a halin yanzu, rana tana daga cikin mafi nisa. Kuma har yanzu ko da wasa ba wanda ya iya kaiwa ga rana, ba ma mai iya kaiwa, saboda wanda duk ya kusa da rana ƙonewa zai yi. Don haka ba abin da ka iya kaiwa ga rana. To kaga kenan akwai kuma yadda binciken kimiyya ya nuna akwai taurari cikin sararin samaniya wanda ba mu ganin su mu yanzu, saboda tsananin nisan su da mu ba mu ganin su. To kaga irin waɗannan sun fi rana nisa, amma dukkan su baki ɗaya ba su wuce sararin samaniya na farko ba, domin Allah madaukakin sarki ya ce wala qad zayyana sama'a dunya bi masabih. Duk waɗannan hitullu da muke gani a sama, wato saman duniya ne Allah ya ƙawata da su, wato ma'ana ƙarƙashin saman duniya suke, cikin sararin samaniya suke, ba su kai saman farko ba tukun. Na'am. To shine sai Allah ya ce waje alnaha rujuman lishayatin, sai kuma muka sanya waɗannan taurari suka zama abin jifa shedanu. To shine mala ya ce ai waje alna nau'iha rujuman, muka sanya wasu nau'in taurarin daban suka zama su ne ake jifa aljannu da su. Ma'ana su taurarin da muke gani suna haske a sararin samaniya ba su ne ake jifar taurari da su ba. Taurarin da ake jifar shaidanu da su daban. To amma jinsi ne, je wato abin da yasa Allah ya ce muka sanya su abin jifar shaidanu, saboda su ma taurarin da ake jifar shaidanu da su jinsin taurari ne. To shi yasa Allah ya ce, amma ba don waɗannan da muke gani su ne abin jifar shaidanun ba. Na'am. To alhamdulillah za mu dakata nan, ma ci gaba insha Allah gobe in Allah ya gwada mana. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.